Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau yana cikin tsananin farin ciki saboda fitowar jarabawarsu kuma result ɗin shi ya yi kyau sosai. Baba ma ya yi murna sosai ya dubi Dini ya ce yanzu sai maganar zuwa university ko? Ya yi murmushi ya ce haka ne Baba, ina so in haɗa digiri na sannan in tafi karatun soja. Ya yi magana yana satar kallon Mama. Ya ga time ɗin da ta taɓe bakinta ya yi murmushi tare da cewa a cikin ranshi ki yi haƙuri Mama. Na san ba kya son wannan aiki amma insha Allahu za ki yi alfahari da hakan wata rana. Baba ya katse masa zancensa da cewa to Allah ya shige mana gaba. Ya ce amin Baba. Ya juyo ga Mama ya ce Mama ba ki ce komai ba. Ta ce to me zan ce Dini? Tunda ka nace wannan aikin ba komai Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ya ce yauwa Mama haka nake son ki. Ya ce zan je gidan Umma Bilkisu. Mama ta ce to kar ka daɗe za ka raka babanka gona yau. Don ba ya jin daɗi sosai. Ya ce shi kenan. Ya ce shi kenan Mama ba zan jima ba Ilham kawai zan gano. Ta ce au. Ai dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Na san za a rina ka ce za ka inda Bilkisu, amma ni na san ba komai zai kai ka ba, sai wannan sarkin rigimar. Ya yi dariya ya ce kai Mama ni kam ban san abin da ƙanwata ta yi miki ba. Gabaki ɗaya ba kwa shiri. Ta ce me za ta yi min kuwa? Ni wannan koke-koken nata ne ba na so. Yarinya in ba ta yi kuka ba ba ta jin daɗi. Allah dai ya kyauta. Ya fita yana dariya. Yau biki ake yi a masarautar, duk inda ka gifta za ka ga sai hidimar shirya wajen ake yi. Bayi ne ga su nan birjik yau dukkansu ba wanda ya huta. Banda aikin gyaran gidan ba abin da suke yi. Kafin ka ce me wannan gidan ya hau ƙyalli. Don ba ƙaramin ado aka yi wa masarautar ba. Duk wannan abun ba don kowa ake yin shi ba sai don dawowar Yarima ɗan sarki. Daga tafiyar da ya yi wata 6 kenan da tafiyar shi ƙasashen waje domin shaƙatawa. A kicin ma ba abin da ake yi sai shirya masa abinci kala-kala. Sai taka tsantsan suke yi don kowa ya sani Yarima ba shi da mutunci da imani. Ko kaɗan, laifi kaɗan zai iya kai mutum ga mutuwa. Shi ya sa duk abin da suke yi suke yin sa cikin tsananin taka tsantsan da tsoro. Matar Sarki Bello kuma mahaifiyar Yarima ita ma a nata ɓangaren shiri sosai take yi don tarban tilan ɗanta. Ta yi kewar shi sosai duk da ta san yanzu da ya dawo za su fara samun matsala da shi. Don ta tsani abubuwan da ɗan nata ke yi tana lura da shi sosai. Amma ina tana tufka mijinta na warwarewa. Don shi ya ɗaure wa Yarima gindin yin duk abin da yake so. Abin na damunta sosai a rai kawai ba yadda za ta yi ne tunda Yarima da mahaifin shi sun yi nisan da ba sa jin kira. Sarauniya Hindu shi ne sunanta, ita kam mace ce ta ƙwarai ko kaɗan ba su dace da azzalumin mijinta ba. Mace ce mai ilimin addini ba kamar mijinta da har da jahilci ke ɗawainiya da shi ba. Ga shi ya dulmiyar mata da gudan ɗanta ya kasa ba sa ilimin addini. Kullum shi damuwar shi ya ga ɗanshi ya iya harkar mulki shi kenan abin da ya sa a gaban shi. Sai dai za ta yi ta masa addu'a. Motoci ne kusan 12 suka ɗauko Yarima a airport dukansu baƙaƙe ne sai guda ɗaya tak da take fara tas. Sai ɗaukar ido take yi ita ce wadda Yarima yake ciki. Motoci ne na isa sai sararar gudu suke yi kamar babu gobe. Wanda sun kaɗe mutum ya fi biyar a wannan gudun da suke yi. Kuma babu ruwansu ko waiwaye ba sa yi. Mutane sai Allah wadai suke yi da Yarima sun san yanzu kam sun ga ta kansu. Tunda jarababben yaron nan ya dawo dama ba ƙaramin murna da tafiyar shi suka yi ba. Saboda a kullum haka suke wannan gudun kuma kowa suka samu za su buge shi ne, babu ruwansu. A hanyarsa ta zuwa gidan Umma Bilkisu ne ya tsaya wurin wani mai sai da balangu. Ya sai ma 'yar rigimar shi, ya san halinta da shegen kwaɗayi tana ganin balangun nan ya san za su shirya. Kwana 2 kenan da suka yi faɗa saboda ta fita ba a sani ba. Tun ana jiran dawowarta har aka fara mamakin ina ta je. Haka sannu-sannu sai ga shi ta ɗau dogon lokaci ba ta gida. Kuma duk inda ake tunanin tana can an je ba a ganta ba. Hankalinsu fa ya tashi sosai, ba ma kamar Dini lokaci ɗaya fuskar shi ta bayyanar da damuwa da wani irin fushi.
Ya zagaye wurare da dama amma bai ganta ba, sai can ga ta ita da wata yarinyar maƙotansu. An aiki yarinyar kasuwa shi ne abinka da yarinta, ita kuma ta bi ta. Kuma suka tafi suka yi ta zuba shiririta a hanya, su ne can su ne can. Yana hango shi wanda shi ya jima da hango ta, ya yi tsaye yana kallon ta. Kawai ga wata zuciya da ta taso masa kamar ya shaƙe ta ya ji. Ita kam bata damu ba, sai sheƙowa ta yi da gudu za ta rungume shi. Ai bai san sanda ya wanke mata fuska da mari ba. Sai ji ya yi an ce ƙara mata tunda ba ta jin magana. Cewar babanta da isowar shi kenan wurin. Yana kuwa zuwa shi ma ya kai mata rankwashi a ka, sai ihu take kamar wadda aka yanka. A haka suka tasa ƙeyarta har gida. Umma Bilkisu ma ta yi ta faɗa. Don so ta yi ta zane ta, sai da Dini ya yi ta ba ta haƙuri sannan. To shi ne tun lokacin take fushi da shi, ko gidan Mama Amina ta daina zuwa. To yau dai Dini shiri yake nema, duk baya jin daɗi. 'Yar rigimar shi na fushi kamar yadda yake ce mata. Assalamu alaikum. Ya yi sallama a gidan. Umma Bilkisu ta amsa mishi tare da cewa ɗan Umma ne. Ya yi murmushi ya ce ni ne Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Dini, ya ka baro min aminiyata? Ya ce aminiyarki tana nan lafiya. Ta ce an ce jarabawar ku ya fito ko? Ya ce i Umma, kuma mun yi sa'a ta yi kyau. Ta ce masha Allah, haka ake so, Allah ya ƙara taimakawa. Ya ce amin Umma. Sai dube-dube yake yi ya ce wai Umma ina wannan yarinyar ne? Ta ce tana ɗaki, ai tana jin sallamar ka ta shige ciki. Hala an zo biko ne. Ta yi tambayar da murmushi a kan fuskarta. Shi ma murmushi yake yi ya ce to Umma ai dole in zo biko. Irin wannan fushi da ake yi da ni. Ta taɓe baki ta ce ku kuka sani ai kun fi kusa. Ta ci gaba da aikinta tana mitar, duk su suke shagwaɓe Ilham ɗin. Shi dai bai kuma cewa komai ba banda dariya da ya yi. Ya tashi ya shiga ɗakin, tana jin zai shigo ai kuwa sai ta ƙara ƙudundunewa a cikin bargo. Shi dariya ta bashi. Amma ya dake muskilancin nata ya motsa. Ya ce ke tashi. Ai bai ƙarasa ba sai ga ta zaune, don ta ji ya ci serious idanunta har ya fara tara ruwa. Sai kuma ya sassauta fuskar shi ya ce haba 'yar ƙanwata, me ya yi zafi haka? Ki yi haƙuri kin ji, mun shirya daga yau ba za mu sake faɗa ba kin ji? Shiru ba ta amsa ba don gabaki ɗaya hankalinta ba a kansa yake ba. Ya kalle ta da mamaki ganin hankalinta baya wurin shi, sai ya juya inda take kallo don ganin abin da ya ɗauke mata hankali. Amma me zai gani? Gabaki ɗaya ta ba da hankalinta ga ledar balangon da ya shigo da shi, sai zaro ido take yi tana haɗiyar yawu. Ai wata irin dariya ce ta ƙwace mishi wadda shi kanshi ya manta lokacin da ya yi irinta. Ya ce amma ke kam wallahi ban taɓa ganin yarinya mai shegen kwaɗayi irin ki ba. Ta ɓata fuska za ta yi kuka ya ce mata makwaɗaiciya, ya ce ya isa to yi haƙuri, je ki ɗauko plate ki zo ki ci. Dama don ke na siyo shi. Ai da gudu ta fita, sai ga ta ta dawo ta zauna ta ɗauko ledar ta juye shi. Ta hau ci babu ƙaƙƙautawa, ya yi murmushi yana kallon ta. Har ta ci fiye da rabi ta ji cikinta ya cika, dole ta haƙura da sauran. Ta ɗauko ledar ta mayar da abinta ta rufe ta ɓoye, shi dai yana kallon ta kawai. Ta gama ta dawo kusa da shi ta ce yaya ina wuni, ya mama tana lafiya? Bai san sanda murmushi ya ƙwace masa ba ya ce lafiya ƙalau ƙanwata. Cikin ranshi kuwa ba abin da yake mata sai dariya. Ta ce yanzu yaya komai ya wuce ka ji? Dama ni na daɗe da yafe maka ai, tambayi Umma ka ji. Ya ce ai na sani ba fa sai na tambaye ta ba. Ya miƙe tsaye to ni zan tafi sai na dawo. Ta ce to yaya. Har zai fice ta ce wai yaya da gaske wajen karatu za ka je ka bar ni? Sai hawaye ya wanke mata fuska. Ta ce yanzu yaya in ka tafi wa zai dinga lallashi na da bani kayan daɗi? Ka ga dai Umma dama ba wani so na take yi ba, kullum faɗa take yi min. Ta ƙarashe maganar da kuka. Ya dafe kai ya ce kai wannan yarinya kin iya neman fitina. Wallahi ki yi shiru, in na dawo zan zo mu yi maganar kin ji? Ta ɗaga kai tare da cewa to yaya. A guje suka shiga makarantar. A guje suka shiga masarautar suka yi fakin ɗin motoci cikin tsananin sauri duk suka fito daga motocinsu. Suka bi layi suka raba kansu dama da hagu. Suka saka motar Yarima a tsakiya. Tsabar mulki da isa da kuma rashin tausayi ya sa shi zaman shi cikin mota wajen awa ɗaya. Duk sun galabaita banda zufa ba abin da suke yi. Sannan ya buɗe motar ya fito da ƙafar shi.
Ɗaya dama. Dama sun saka masa kafet tun daga inda motar shi take har zuwa ƙofar da za ta sada shi da cikin gidan. Ya sauko a hankali yana tafiya cikin izza da taƙama har ya kai ƙofar da za ta sada shi da falon gidan. Yana zuwa, wani mai tsaron ƙofar ya yi saurin buɗe masa tare da zubewa ƙasa yana kwasar gaisuwa. Ko kallo bai ishe shi ba ya yi shigewar shi. Babban falo ne wanda faɗuwar dukiyar da take ciki ɓata lokaci ne, ga shi da wani irin girma. Kujeran falon kawai wajen set biyar ne a ciki, yana shiga ya yi tozali da umman shi. Bai wani nuna damuwa da ita ba, sai ita ce take ta washe baki. Dan ba ƙarya ta yi kewar shi. Shi kam ko a jikin shi ya kalle ta ya ce, "Sannu Ummi." Ciki-ciki ya maganar wanda ba don kallon shi take yi ba, da ba ma za ta ji shi ba. Girgiza kai kawai ta yi tare da faɗin, "Allah ya shirya." Ta tashi ta yi shigewarta wani falon. Shi ma taɓe baki yana ƙara gaskata maganar mahaifin shi da yake cewa ba ta son shi, ba ta damu da shi ba. Shi ma tashi ya yabo ta ƙofa ta glass, sai ga shi a wani haɗaɗɗen falo wanda ya zarta na farko sosai. Ya shige cikin bedroom ɗin shi, wow! Wani irin ɗaki ne, wani irin ɗaki ne wannan? Ɗaki ne wanda ya amsa sunansa, daga gani za ka san na ɗan gata ne. Wanka ya yi ya shirya cikin wasu tufafi na sarauta, ya yi kyau sosai. Dama yana da kyau ba laifi. Yana fitowa sashin mahaifinsa ya nufa cike da zumuɗin ganin shi. Ga security sun take masa baya. Yana shiga ya hango shi cikin shiga ta alfarma ya hakimce yana jiran isowar ɗan nashi. Tunda labari ya isar mishi cewa tun ɗazun yana gidan. Har ya fara ƙosawa sai ga shi ya shigo. Ai yana ganin shi ya miƙe tsaye cike da murna suka rungume juna ya ce, "Haba Yarima. Sai yanzu nake ganin ka, tun ɗazun fa kake cikin gidan nan." Ya ce, "Papa, na tsaya na yi wanka ne, duk na gaji wallahi." Ya yi magana cikin yamutsa fuska ya ce, "Ayya, to zo ka zauna ka ci abincinka. Ka huta, zuwa 4 PM za a fara gudanar da bikin dawowarka." Ya ce, "Kai Papi, wane biki kuma? Ni fa ba na son hayaniya da kallon waɗannan talakawan." Ya yi magana yana ƙara yamutsa fuska, uban ya yi dariya ya ce, "Yarima kenan, kai ma ka sani ba yanda za a yi ka yi tafiya mai tsawo irin wannan, ka dawo a ce ban yi wani shagali ba. Talakawa kuma ba ruwanka da kallonsu, ni ma ka sani ba wai son talakawan nake yi ba. Amma dole ne in nuna murnata da dawowarka." Yarima ya ce, "Shi kenan Papa." Ya ce, "To maza ka huta kafin anjima." Suka tashi suka je inda ake jera musu abinci kala-kala da kayan marmari. Babu abin da babu, sai da Yarima ya yi ƙat sannan ya koma ɗakin shi. Ya samu ya kwanta kamin time ɗin ya yi. 4:15 sai ga shi ya fito cikin shigarsu ta al'adar garin. Ya yi shigar gargajiya. Ga alkyabba mai tsananin kyau ya saka. Ya riƙo wata sanda mai kyau ta gold sai ƙyalli take yi. Yana tafiya cikin takunsa na ƙasaita, ga security na biye da shi a bayan shi. Har suka isa inda aka tanada don shi. Ya zauna, ba daɗewa sai ga sarki da tawagarsa sun iso. Shi ma ya yi shiga ta burgewa, bai daɗe da zuwa ba aka fara gudanar da bikin. Biki ne irin nasu na al'ada, an yi kaɗe-kaɗe da raye-raye, an ci an sha a wannan bikin. Talakawa kam sun shaida yau ɗan lele ya dawo. An yi ta raba musu abinci da nama da madara da nono. Bayan gidan ma yau sallah take gare su don yau sun sami ‘yanci. Duk abin da suke so suke yi, su ci abin da suke so ba wata takura. Sun kuwa buɗe ciki sun kwashi banza, don sun san daga yau kuma shi kenan za su dawo ‘yan gidan jiya. Bayan gama shagalin bikin sai ya miƙe ya nufi wani ɗaki da ke can wata kusurwa a can bedroom ɗin shi, wanda in ba wanda ya sani ba ba za ka san akwai ɗaki a wurin ba. Yana shiga wani irin tsami-tsami ɗakin ke yi duk kuwa da ƙamshin turaren da ɗakin ke yi. Ba zai hana ka jiyo wannan tsamin ba. Ɗaki ne ɗan ƙarami amma ya yi kyau sosai. Ya shigo ya zauna a kan wata kujera irin ta sarakai. Ya daɗe a wurin ko me yake tunani oho. Sai can ya miƙe ya nufi firij ya ɗauko wata ƙatuwar kwalba, kai da gani ba sai an yi maka bayani ba. Ka san giya ce. Ya janyo wani ƙaramin tebur ya aza sannan ya buɗe wata loka ita ma shaƙe da kayan maye kala-kala. Ya zauna, ba abin da yake yi sai ɗura ma cikin shi waɗannan kayan. Yake yana sha. Ya sha ya busa na busawa, ya shaƙa na shaƙawa, sai da ya yi tatil. Sannan ya ɓingire a nan yana kwasar barci.
Yau ne tafiyar Dini makaranta, duk mutanen gidan sun fito don yi masa rakiya. Mama Amina kam ta shiga damuwa sosai, gani take yi kamar ya tafi kenan. Baba sai kwantar mata da hankali yake yi da nuna mata ai duk hutu zai rinƙa dawowa gida. Matan gidan ma sun ɗan kwantar mata da hankali don yanzu zaman nasu ya canza salo. Saboda mazansu da suka yi musu bore, musamman ma Gwaggo da har sakinta aka yi a kan yawan rigingimunsu. Wannan ne ya sa ta yi laushi sosai. Amma fa har yanzu ta ciki na ciki, sai ma ƙaruwa da ƙiyayyar Amina da Dini ta yi a zuciyarta, a cewarta saboda su aka sake ta. Su kuma mazan sun yi hakan ne saboda gudun abin da zai je ya zo. Ba sa son ko kaɗan Dini ya fahimci ba su ne asalinsa ba. Gudun shigar shi damuwa tunda ba sanin asalin shi suka yi ba, balle su gaya mishi. Yana tsaye ya rataye 'yar jakar kayan shi ya dubi baban shi ya ce, "Baba, zan je in wa Mama Bilkisu ban kwana." Ya ce, "Yana da kyau amma kar ka jima, muna jiran ka." Ya ce, "To." Da sallama ya shiga gidan Mama ta amsa, "A'a, Dini ba dai har ka fito ba." Ya yi murmushi ya ce, "Na fito Mama, sai tafiya. Ga su Baba can suna jira na." Ta ce, "To Dini, Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Allah ya sa a dace da abin da aka je nema." Ya ce, "Amin Umma, na gode." Kafin ya rufe bakinsa sai ganin ta ya yi ta shigo kamar an jefo ta, ya ce, "Ke kuma lafiya?" Ta ce, "Yauwa yaya, har ka shirya, jira ni in ɗauko jakata. Dama na shirya tun ɗazun." Ya yi mata kallon ban gane ba, amma ita ba ta ma san yana yi ba. Sai ƙoƙarin shiga ɗaki take yi don ɗauko jakarta su tafi. Wadda ta fi kwana 2 da shirya kayanta a ciki. Ya kalli Umma ta ce, "Ai yau akwai rigima a gidan nan. Tun da ka gaya mata tafiyar nan ta tambaye ka za ka je da ita ka amsa mata da i, shi kenan ta hana kanta sukuni. Kullum cikin haɗa kaya take yi. Jiya ko baccin kirki ba ta samu ba. Ba ta awa ɗaya ba ta tashi ba don ganin ko safiya ta yi. Har na gaji da kula ta na ƙyale ta. Yanzu haka tun ɗazu na aike ta gidan Ladidi don son kamun ta dawo ka tafi, amma yarinyar nan kamar mai tafiya bisa iska. Sai ga shi har ta dawo. Yanzu kam sai ka san yadda za ka yi da ita ai, kai da ka amsa mata za ka je da ita." "Wallahi Umma, sam na manta mun yi hakan. Ni wasa nake mata fa." Ta ce, "A to yanzu sai ka yi sauri ka fice kafin ta fito." Ai ba ta rufe bakinta ba sai Ilham ta tattaro wata ƙatuwar jaka tana ja da ƙyar. Don duk wani kayan wasanta sai da ta haɗa da shi. Shi dariya ma abin ya ba shi. Ya ce, "Ke Ilham, ina za ki da wannan uwar jakar?" "Makarantar ku mana za ni da ita." Ta yi magana cike da wauta da yarinta. Ya ce, "Kin ga ajiye jakar ki zo ki min rakiya. Su Baba na jira na, ki bari in na dawo wani lokacin sai in tafi da ke." Ai bai rufe baki ba, ta zindima wani irin ihu. Sai da gidan ya amsa, sai faɗin wayyo. Sai faɗin wayyo take yi. Ya tsaya kallon ikon Allah kawai, dole ya ajiye jaka ya shiga lallashi. Amma ina, ta tubure ko sauraron shi ba ta yi. Umma ce ta ce, "Ka ga ana jiran ka, ni zan lallaɓa ta." Ya ce, "To Umma." Shi ma duk ya ji ya damu da rabuwar tasu don dai ba shi da yanda zai yi ne, ga shi ko kaɗan ba ya son kukanta. Amma haka ya yi ma Umma sallama ya tafi, ai kuwa ihunta ya ƙaru. Duk maƙota na ji. Umma ƙyale ta ta yi don ta san ko ta yi mata magana ba bari za ta yi ba. Ai kamun ma Umma ta farga sai gani ta Ilham ta ruga da gudu ta yi waje. Ga ihu tana yi kamar wanda ake yankawa. Zuwanta ya yi daidai da juyawarsu za su fara tafiya za su fita babban titi kamun su samu abin hawa. Tana zuwa ta rirriƙe shi sai kuka take yi, kowa ya zuba musu ido suna kallon ikon Allah. Da ƙyar Baba ya lallashe ta akan ta yi haƙuri. Duk sanda zai kai masa ziyara zai tafi da ita, sannan ta rage kukan da take yi. Su kuma suka kama hanya sai ɗaga musu hannunta take yi. Ta ba wa Dini tausayi sosai tunda ya sani ba barinta yake yi wasa da kowa ba. Ba ta da abokin fira in ba shi ba. Ba wanda ta shaƙu da shi kamar shi ko mamanta kuwa. Shi ma zai yi kewarta sosai, suna tafe yana tunanin Ilham. Har suka isa babban titin garin suka tare abin hawa suka nufi tasha. Aƙalla ta yi awa 2 zaune a inda suka tafi suka bar ta, ta cika ta yi fam, kaɗan take jira ta fashe. Ba abin da take yi sai ajiyar zuciya don ba ƙaramin kuka ta sha ba. Duk wanda zai wuce kuwa sai ta bi shi da harara. Dama Ilham ba dai tsiwa ba.
Tana nan zaune wasu yaran unguwa suka fara tsokanar ta suna gudu. Ai kuwa sai ga dutsuna ta kwaso ta bi su a guje. Ta jefa musu. Sai bisa kan yaron Gwaggo, ai kuwa ya zunduma ihu ga jini na fitowa. Mutane har sun fara taruwa. Ita kuwa gogar ko a jikinta sai huci take yi kamar wata macijiya. Ana haka sai ga babanta ya dawo daga kasuwa ya ce, kai, me zan gani haka ne, me yake faruwa? Duk ta yi tsuru-tsuru don ganin baban nata. Wani ne a cikin mutanen ya yi masa bayanin abin da ke faruwa. Abban nata ya ce, subhanallahi Ilham, me haka kuma? Sai hawaye. To Abba, ba su ne ba suke tsokana ta. Ya yo cikinta kamar zai dake ta, wani ne ya shiga tsakani ya ce, haba Mustapha, ka yi haƙuri. Kar ka duke ta, ƙuruciya ce. Ya ce, da ka bari da wallahi yanda ko an ce ta yi hakan ba za ta yi ba. Mutum ya ce a'a, a yi haƙuri. Mutumin ya ce a'a dai, haƙuri dai za a yi. Ya kalli Ilham ya ce, je ki gida kin ji ko? Ta juya ta nufi gida cike da wani irin fushi. Shi kuma abbanta ya ja yaron ya nufi kemis da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.